Tatsuniyar Sadauki Mai Tsafi. Gatanan gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. A kowane lokaci, a yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar Sadauki Mai Tsafi. A cikin garin Gabasawa, akwai wani babban mutum wanda an san shi da jarumta a cikin wannan gari. Ya kasance babban matsafi wanda dukkanin garin babu wanda yake da tsatsuba irin tashi, kuma babu wanda yake da sirri irin nashi. Ya samu sihiri sosai kuma ya gina kansa, ya gyara kansa domin babu wani abu na cutarwa wanda zai zo ya cuce shi. Ya fi kowa, don haka dukkanin al'ummar da ke cikin wannan gari su ne masa kallon girmamawa. Jarumin Sadaukin ya kasance jarumin da suke fafatawa da manya-manyan aljanu kala daban-daban. Dukkanin aljanu suna matuƙar mamakin jarumin Sadauki yayin da yake tsayawa a gabansu har yake da ƙarfin gwiwar da zai yaƙi da su. Haka suke yin fito na fito da jarumin Sadauki da manya-manyan shaiɗanun aljanu, kuma haka suke bugawa suke rabuwa da shi, domin shi kansa tamkar aljanin haka yake, domin tsatsubar da yake ɗauke da ita. Ya samu sirrika daban-daban a wajen mutane daban-daban, saboda asalinsa ba mutum ba ne wanda yake zama guri ɗaya. Akwai shi da tafiye-tafiye domin samun sihirirrika daban-daban. Haka ya haɗa sihirirrika iri-iri, sihirin da babu wani wanda ya isa ya cuce shi ko ya nasara a kansa. Jarumin Sadauki ya tara al'umma daban-daban waɗanda suke fadanci a kusa da shi. Haka ya zama tamkar sarki, babu wanda ake gani da kima da daraja da mutunci sama da shi. Dukkanin umarnin da ya ba da shi al'ummar wannan gari suke yi, kuma dukkanin hukuncin da ya ce zai yanke babu wanda ya isa ya dakatar da shi. Ko ƙarya jarumin Sadauki ya ce gaskiya ce, mutanen cikin wannan gari za su goya ma baya, kuma haka za su bi abin da ya ce ko ana so ko ba a so. Jarumin Sadauki ya kasance mutum ne mara imani, mara mutunci, ba shi da tausayi. Yanzu yanzu zai aikata maka abin da baka taɓa tunani ba. Hakan ne ya jawo dukkanin mutanen wannan gari suke matuƙar tsoron jarumin Sadauki. Gashi ƙato jarumin Basamude, kuma gashi sadauki, haka gashi matsatsibi. Ya haɗa dukkanin wata jarumta da ake buƙata. Ya karkashe mutane daban-daban domin dukkanin wanda ya masa ba daidai ba. Jarumin Sadauki yanzu yakan iya aika ka lahira, kuma babu wanda zai mishi magana, don babu wani jarumi da ya isa ya zo gaban jarumin Sadauki ya yi masa maganar da bata dace ba. Haka bayan shekaru na ta tafiya, kwanaki na ta shuɗewa, jarumin Sadauki yana ta ci gaba da izzarsa ta mulki da yake gudanarwa a cikin wannan gari. Akwai wani dattijon matsatsibi wanda asalinsa tsoho ne wanda ya daɗe yana bawa jarumin Sadauki gudunmawa akan bashi sirrika da kuma tsatsuba. Shi ne tsohon da ya shirya jarumin Sadauki. Haka jarumin Sadauki yake azabtar da kowa, babu babba babu yaro, babu mutum babu aljani. Jarumin Sadauki bai ƙyale kowa ba, hatta al'ummar da suke bin bayansa ba mutunci yake musu ba, haka aljanu bai ƙyale su ba. To masu kallona da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar kada ku manta da ci gaba da yi min sharing da kuma danna mun subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne yake bani dama da kuma ci gaba da kawo muku tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora har su zo gare ku a daidai kowane lokaci. Sai dai dattijo Malam Bala baya son rashin adalcin da jarumin Sadauki yake gudanarwa a kan mutanen fadarsa ba. Dattijon ya ba wa jarumin Sadauki shawara akan ya daina azabtar da mutanen ƙauyensa da kuma al'ummarsa wayanda suke bin bayansa. Amma jarumin Sadauki mutum ne wanda ba a gaya masa, ba a sa shi, ba a hana shi. In yi niyyar hakan yakan iya denawa, in bai yi niyya ba babu wanda ya sa shi ya isa ya sa shi ya daina abin da ya daina. Hakan ne ruguntsuma zuciyar tsoho Malam Bala har ya janye tallafin da yake bawa jarumin Sadauki. Jarumin Sadauki har ta kai ta kawo shi ma yana ganin ya tumbatsa, ya zama babban matsatsibi wanda babu wanda ya isa ya ja da shi ko kuma ya ja da tsatsibarsa. Haka aka yi ta bugawa tsakanin dattijo Malam Bala da kuma jarumin Sadauki gami da aljanu hatsabibai. Jarumin Sadauki mutum ne wanda yake da ƙarfi sosai, gashi sadauki haka matsatsibi. Haka aka yi ta kai ruwa rana tsakanin wannan dattijo da kuma jarumin Sadauki. Aka yi ta bugawa domin jarumin Sadauki yana so ya ci nasara akan dattijo Malam Bala. Jarumin Sadauki ya dinga kaiwa dattijo Malam Bala hari, amma da yake Malam Bala dattijo mutum ne wanda yake a shirye, akasari ma shi ne mutum na farko wanda ya fara shirya jarumin Sadauki. Jarumin Sadauki haka aka yi ta fafatawa da shi da dattijo mai sihiri. Jarumin Sadauki ya gaya wa dattijo mai sihiri cewar ya yi yaƙi daban-daban kuma ya yi nasara ga mutane daban-daban. Aljanu ma sun buga sun ƙyale shi, don haka sun yi sun yi babu yadda suka iya da shi, dole ya buga ya ƙyale shi. Shi ne sarki jarumi, babu wanda ya isa ya ja da jarumtakarsa ko kuma tsatsibarsa ba. Tsoho Malam Bala mutum ne wanda a kowane lokaci ɗauke yake da 'yar kwalabarsa mai haske ta tsatsuba ba, wacce za ga tana fitar da haske mai ƙyalli tamkar gwal. Kowane lokaci Malam Bala ɗauke yake da wannan kwalaba tasa ta gwal mai haske ba, domin tsatsibarsa a cikin wannan al'amari take, baya wasa da wannan kwalaba. Haka dai aka yi ta fafatawa, jarumin Sadauki ya gane cewar ba zai taɓa iyawa da tsoho mai tsatsuba ba, domin wanda ya riga ka kwana ya riga ka tashi. Dattijo mai tsatsuba ya riga Malam Luti shirya kansa da kuma samun tsatsuba, don haka shi ne ma mutum na farko wanda ya fara shirya wato jarumin Sadauki. Jarumin Sadauki haka ya haƙura ya sunkui da kai ya risinawa dattijo mai tsatsuba. Take a nan dattijo mai tsatsuba ya yi alkawarin cewar wannan gari nasu sai ya kawo adalci da kuma sauyin yanayi da zaluncin da jarumi Sadauki yake yi, wato a matsayinsa na jarumi Sadauki wanda dukkanin garin babu ya shi. Haka dattijo mai tsatsuba ya kawo ƙarshen zaluncin jarumin Sadauki. Dukkanin garin sun ji daɗin abin da dattijo mai tsatsuba ya yi, domin jarumin Sadauki mutum ne wanda yake takura musu a kowane lokaci, ya nemi musu mulkin kama karya da kuma mulkin zalunci, mulkin son rai, sai abin da ya ga dama yake gudanarwa a mulkinsa. Dalilin dattijo mai tsatsuba, garin ya dawo garin zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma mulkin adalci. Kowa da kowa, manya da yara, mata da maza suna matuƙar girmama dattijo mai tsatsuba. Hakan ne ya sa martabar dattijo mai tsatsuba ta ƙara haɓaka a cikin wannan gari, saboda ya gyara adalci da ɓarna. Kaga mulkin adalci ya fi mulkin zalunci. Mulkin zalunci gaba ɗaya bai yi ba a rayuwa. Ka kyautata adalci a dukkanin abin da kake aikatawa a rayuwa. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da min sharing da danna mun subscribe game da alamar ƙararrawar sanarwa Domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ku danna liking a ƙasan wannan bidiyon nawa, kana kuma kar ku tsaya a nan, ku bi ragowar bidiyoyi na domin jin tatsuniyoyi masu nishaɗantarwa a kowane lokaci, ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu a kowane lokaci. Na gode.